Akwai abin da kake nema a data ɗinka, sa filter. Ya danganta da yadda kake son ka aiki, ya danganta kuma da me kake nema. An gane ko? Za ka danna Control, ka danne shi ƙasa, sai ka danna F. Zai fitar maka da wannan, ya ce, "Ah, ya ne baba, wa kake nema? Wa kake nema ne?" Control C mu copy, sai mu Control F mu find, sai mu Control V mu pasting. Da fata an gane dai mene. Allah ya sa ban tafi da gudu sosai ba. Assalamu alaikum, barka da dawowa channel ɗin ADM Tech, wanda anan ne muke nuna yadda yake amfani da Microsoft Excel sannan kuma da wasu applications na kwamfuta. Ku biyo mu fara. Idan kun tuna, a wancan darasin namu mun nuna yadda ake saka conditional formatting, amma ba mu nuna yadda ake cire shi ba. Bari mu nuna muku. Wannan shine spreadsheet da muka yi amfani da shi wancan karin. To yanzu idan muna son mu cire wannan format ɗin da muka sa a nan gurin, ya za mu yi kenan? Za mu yi highlighting ɗin shi, sai mu zo nan conditional formatting, kuna gani ko? Sai ka yiwo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta clear rules, sai ka ƙara, za ka wata arrow ta ɗanyi gaba, wata kibiya ta ɗanyi haka, sai ka biyo ta, za ka ga rubuta clear rules, sai ka clicking a kai, kun ga ya ɓace. Bari mu ƙara yi a ɗayan ma, H, inda muka yi formatting nan gurin, shi ma za mu zo conditional formatting, clear rules, clear rules from selected cells. Muna danna shi kenan ya fita. Za mu iya ƙara zuwa I, shi ma dama guda uku muka saka, muka ce conditional formatting, clear rules, clear rules from selected cells, gashi nan. Sannan kuma akwai wata hanya da idan muna son mu cire shi ma gaba ɗaya, bari ne Control Z sau uku saboda ya daman da duka format ɗin da muka saka. Control Z, Control Z, Control Z, gashi nan mun dawo da su. Idan muna son mu cire su, za kawai mu iya zuwa a haka. Muna son mu cire gaba ɗaya kenan, sai mu ce conditional formatting, clear rules, sai mu saka na ƙasan nan clear rules from entire sheet. Muna danna shi, kun gani sun fita gaba ɗaya, gaba ɗaya mun cire su. Darasin mu na yau, insha Allah, za mu duba yadda ake neman abu a cikin spreadsheet ɗinka ko kuma workbook. Wannan saboda datan ba ta da yawa, ba zai maka wahalan ganin abu ba in kana nema. Amma idan aka ce rows ɗinka suna da yawa, sun kai 500,000, sun kai 200,000, sun kai 100,000, kai ko 50,000, to fa neman abu ya zama wahala a ciki. Ya za ka yi ka samu abu? Akwai wani abu da ake kira find function, shi za mu yi yanzu. Me za ka yi ka fito da shi? Za ka danna Control, ka danne shi ƙasa, sai ka danna F. Zai fitar maka da wannan, ya ce, "Ah, ya ne baba, wa kake nema? Wa kake nema ne?" Abin da za ka yi kawai, sai ka faɗi abin da kake nema a nan wajen. Misali, muna neman Kano, sai mu ce Kano. Muna neman Kano, sai mu ce akwai. To find ɗin kala biyu ne. Akwai find all, wanda zai maka listing, zai lissafo maka duk inda Kano ta fito, zai lissafo maka shi. Bara ku gani. Da na danna find all, kun gani yana gaya min a sheet 1 akwai, a nan wajen akwai, a nan wajen akwai. Yana bani cell ɗin. Gashi nan ya ce min D3 akwai, D6 akwai, kuna gani ko? Sannan D7 akwai. D shine wannan letters ɗin, wannan ya suke da suna harafan, su ne mai suke tabbatar maka da cewa column ɗin wanda suke a tsaye, su kuma lambobin su ne mai rows ɗin. Idan aka ce maka D6, ana nufin mai yana column na D, sannan kuma mai row na shida, row na 6, shine abin da ake nufi. Duk wanda kai clicking akai kuma zai kai ka wajen. Da na clicking a na biyun, kun gani ya motsa. Idan na kai ka wannan, kun gani ya ƙara motsa. Akwai kuma find next, wanda zai dinga bin na gaba gaba. Misali, idan na zo na ce ina neman Kano, na ce find next, zai nemo min. Idan na ƙara danna find next, to na gaban shi wanda yake da Kano a ciki shi zai ƙara nemowa. Da fatan an gane. To sannan kuma abu na gaba akwai find and replace. Shi ya yake? Idan ka nemo Kano, ina son in canza kalma. Misali, ina so in ce, a to yanzu Kano muna son maida ta Kano ta Dabo, ya za mu yi? Shi ma kusan hakan ne. Kawai sai mu zo nan, bara na cire wannan saboda na sake daga farko ku gani. Sai mu danna Control F. Gashi nan ya mana sa mana Kano din a ciki, amma bara mu ƙara typing ɗin shi. Amma kafin kai typing ko kuma bayan kai typing ma duk zaka iya, sai ka zo nan wajen ka danna replace ɗin nan. Kana danna replace ɗin nan, sai ka zo nan wajen find what, inda ka zan ce kama find what, irin ya baba me kake nema ne? Sai in ce ina neman Kano, ko Kano muke nema, sai na ce Kano. Me muke son maida shi? Replace with what? To baba, in an samu Kano, da me za a canja ta? Sai mu ce ta Dabo. Muna son maida ta ta Dabo, duk inda Kano take ta koma ta Dabo. Sai mu sa ta Dabo, ta Dabo. Sai mu zo mu ce mai replace all.
Muka ce replace, guda ɗaya zai mana replacing kawai na farkon, amma muka ce replace all, duk zai canja mana su. Kun gani, ya ce mana "All done, we made three replacement", wato yana cewa maka me? Duka an yi replacing. Duk inda Kano take ya nemo ta ya canja ta, ya nemi guda uku ya canza guda uku. Sai mu danna OK, sai mu close nan wajen. To yanzu idan muka duba na zamu gaba mu da Kano. Bara mu tabbatar. Mu ƙara danna Control F, find kenan. Irin ah baba, me kake nema? Bara mu ce muna neman Kano. Mu tabbatar mu ji ya canza mana Kano ɗin mu kuwa. Mu ce Kano, gashi nan ya sa Kano a jiki. Bari mu clicking anan kawai don ya fita mana da shi, sai mu ce find all. Kun gani? Babu shi. Kano ta koma ta Dabo. Ko da kina ma Kano ta Dabo ce ai. Abu na gaba da nake son na nuna mana shine filter. Filter shine mai kamar mataci. Shi zaka tace data ɗinka. Akwai abin da kake nema a data ɗinka, sa filter. Bari nuna muku yadda ake amfani da filter yanzu. Ana iya fito da filter ta kala hanya kala kala, amma bari mu zan nuna muku duka hanyoyi guda biyun. Ta farko shine zaka iya zuwa kai clicking a koma ina kake so, amma me ya fi kai highlighting inda kake son ka sa filter ɗinka. Wani lokacin filter ba ta fita, ya danganta da yanayin data. Idan Excel bai gane data ɗinka ba, filter ɗinka ba ta fita ba inda kake son ta. To ya fi kyau wani lokaci kai highlighting ɗinta. Misali, sai mu highlighting nan wajen, tunda shine heading ɗinmu, za mu yi highlighting, ko kuma mu yi shortcut ɗinmu ta highlight da muka yi tun a darasinmu na farko, wanda muka yi tun a darasinmu na farko. Shine mai clicking na farko, mu ce mai Control Shift dama, gashi nan ya mana highlighting. To sai mu zo me, sai mu ce, sai mu je home. Muka clicking akan home, sai mu zo nan inda aka sa AZ sort and filter ɗin nan, sai mu danna shi. Mun ga filter a ƙasan nan, sai mu selecting filter. To za ku ga wannan ɗan gida gidan, wannan kibiyoyi kibiyoyi sun fito a cikin kowane column, za ku ga ya fito. Wato yana nuna maka me? Akwai abin tacewa a gurin kenan. Bari mu gwada amfani da shi. Bari mu fara da state mu gani. Idan muka yi clicking akan state, kun ga ya nuna mana duka garuruwan da suke jiki. Duk garuruwan da suke jiki kun gan su. Kun ga akwai Borno, Jigawa, kaza. To duk za mu iya selecting, za mu iya zaɓen wanda muke son mu gani. Duk wanda kai checking ɗin shi, duk wanda kai ticking ɗinsa kana so ya fito kenan. Wanda kuma ka ɗauke shi, ka cire tick ɗin, ba ka son ya fito. Yanzu bara mu yi haka. To yanzu za ku ga Borno ba ta nuna ba. Bara mu danna OK. Kuma yanzu ɗin nan wajen in ka lura ba Borno. Bara mu ƙara gwada wani abu. Mu ƙara ticking akan filter ɗinmu, mu ce to yanzu muna son Borno ta fito amma ba ma son Jigawa. Kuna gane me nake yi dai ko? Sai na danna OK. Kun gani? Ina Borno, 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 Borno? Ga Borno, amma kun ga babu Jigawa, ta ɓace. Ta bara mu ƙara yi, mu ƙara gwada wannan example ɗin. Mu ce to yanzu ba ma son Jigawa ma, kuma ba ma son Kebbi, ba ma son Kaduna. Wannan ban yi ma rubuta Kaduna daidai ba, shi yasa ya fito guda biyu. To gashi nan. Ga Kaduna nan ta fito. Bara mu cire Kaduna a nan. Kun gani, yanzu ba Kaduna, daga ta Dabo sai Katsina, sai Sokoto, sai Borno. Kun ga Borno an saka ta, za mu iya cire ta ita ma muna so. To haka abin yake, za ka iya sa guda ɗaya, za ka iya cire su duka, za ka iya duk yanda kake so za ka iya yi. Ya danganta da yanda kake son ka aiki, ya danganta kuma da me kake nema. An gane ko? To yanzu kuma a hakan za mu iya cewa to abin da muke nema shine, bara mu dawo da komai. Za mu iya ɗauke komai haka, mun cire komai, muna son kawai 'yan ta Dabo. Kun san mun canza Kano ta koma ta Dabo. Ta Dabo. Ta Dabo muna son mu iya 'yan level 2 kawai. 'Yan level 2 kawai muke so, sai mu zo class kuma sai mu ƙara danna filter ɗin su. Kun gani, a iya ta Dabo muna da mai level 2 da level 3. To level 2 kawai muke so, sai mu cire level 3, sai mu danna OK. Kun gani, mutum ɗaya ne level 2. Na fata an gane. To idan kana son ka cire filter ɗinka kuma, zuwa za ka yi nan wajen. Yanda ka saka shi haka, kana clicking akai zai fita. Hanya ɗaya kenan. Bari ne Control Z. Akwai wata hanya ta cire filter wanda ban nuna muku ba, amma ita ma ɗin ta haka ake saka ta. Bara zan sake yi saboda ku gane. Bara na cire filter ɗin ta inda muka saka ta. Tam, yanzu muna son mu gwada sabuwar sa filter. Ya za mu yi? Sai mu ce Control Shift, za mu danne su ƙasa, sai mu danna L. L. Kun gani ta fito. To bara mu ƙara gwada amfani da filter ɗin saboda ɗan maimaita abin ya ɗan ƙara zama. Misali, yanzu a class muna son kawai level 4 muke so. Kawai sai mu clicking a nan, sai mu ticking na farkon nan inda aka ce select all, sai mu cire shi. Muna cire shi, kun ga ya fita mana da su gaba ɗaya. Sai mu zaɓi level 4. A level 4 nan ya fito kala biyu, ɗaya da space, ɗaya babu space. Za mu gyara shi. Sai mu ce yawwa.
Bari mu amfani da wannan find and replace ɗin namu mu gyara wannan level 4 ɗin namu ko? Bari mu danna OK. To kun ga wannan ya zo mana, za mu iya gyara shi haka, amma me na fi son mu amfani da find and replace saboda ku gane. Za mu ce muna neman wannan, muna so mu canja shi da wannan, sai mu Control C mu copy, sai mu Control F mu find, sai mu Control V mu pasting. Da fata an gane dai mene. Allah ya sa ban tafi da gudu sosai ba. Ba na maimaita. Mu clicking akan wanda muke son mu canja. Control C copy, Control F nema kenan. Baba, me kake nema? Control V, sai mu saka shi a gurin. An gane ko? Sai mu danna akan replace ɗin nan. Sai mu ɗauko wannan da muke son mu saka. Sai mu ƙara Control C mu copy, sai mu zo na ƙasan nan mu deleting ɗin shi, mu danna backspace mu goge shi, sai mu ƙara danna Control V, sai mu ce replace. Za mu iya cewa replace all ma. Kun ga ya canja mana shi. Sai mu danna X. To yanzu bari mu clicking akan nan mu gani. Kun gani yanzu level 4 ɗin mu guda ɗaya ne saboda mun gyara wancan dama da ya zo babu space. To mun yi selecting level 4 ɗin mu. Sannan me muna son in Katsina kawai a cikin su. Ya za mu yi? Sai mu zo mu danna arrow ɗin state. Sai mu sami. Sai mu cire dukansu, sai mu sa Katsina. Sai mu danna OK. Katsina mutum ɗaya ne, shine ya ci 4.5. Kai, wannan ƙwaro ne fa, first class kenan. Yawwa, to ya za mu cire filter ɗin mu gaba ɗayanta? Yadda muka saka ta haka za mu cire ta. Control Shift L. Shikenan ta fita. To sai kuma wani abu da nake son na nuna muku, idan kana amfani da spreadsheet ɗinka haka, wani lokacin kana ɗan son ka ɗan ga ka ɗan gyara shi yadda zai ɗan fita daidai. Misali, akwai border da ake sakawa. Za ka iya zuwa ka yi selecting ɗin shi. Ya na ce muku za ka yi? In ka yi selecting cell ɗinka na farko, sai ka danna Control Shift, sai ka danna End. Kun gani? Amma da na end ya ƙara mun cells guda uku. That means in kun tuna a can farko mun yi rubutu a ciki, shi yasa ya tafan mu haka. Bari in danne Shift, sai na danna baya sau biyu, sau uku kai, sai daman da shi haka daidai inda data ta take. Sai na zo na danna nan wajen inda kuke ganin kibiyan nan, sai na danna ta, sai na zo me na sa all borders. To kun gani yanzu ya saka min border a jikinsu. Nan za mu dakata a wannan darasi, da fatan an gane. Sannan kuma ka yi liking video ɗin nan idan ka ji daɗin shi, ka subscribe a channel ɗin nan daidai ne, ka kunna notification shi ma daidai ne. Mun gode.